وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب العزة عما يصفون. الحمد لله.
To mu je. Ba kai kira'an ba.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وآله ومن إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى. Bayan gabatar da godiya zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka mai komai, Ubangijin duka, muna gode wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa da nufinsa muka sake halarta wannan masallaci namu mai albarka, masallaci na biyu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, al-marhum al-Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, a wannan gari mai albarka, garin Jimeta, headquarter jihar Adamawa. Muna ƙara godiya ga Allah da wannan ni'ima da Allah ya yi mana. Muna ga shugaban halitta duka, Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah tabbata gare shi, da shi da alayensa da sahabban da dukkan waɗanda suka biyo su da kyautatawa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Muna gabatar da addu'o'i kamar yadda muka saba da kakanninmu da malamanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. Manyan malamanmu da suka gabata wanda muke bin tsari irin nasu, tun daga kan Shehu Usmanu Dan Fodiyo da Shehu Abdullahi Dan Fodiyo da Sultan Muhammad Bello da babban malaminmu da almajirinsa Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, duka wayannan bayin Allah sun koma ga Allah, babu abin da za su iya yi wa kansu sai dai mu yi musu addu'a. Allah madaukakin sarki ya kai ladan wayannan addu'o'i a cikin kaburburansu, ya ƙara haskaka musu kabarinsu, ya ninka musu lada. Sannan ranar tashin alkiyama muna roƙon Allah ya haɗa mu da su a cikin aljannar firdausi baki ɗayanmu. Manyan malamanmu da muke tare da su ana faɗi tashin karantar da mutane dare da rana, birni da ƙauye, a ƙarƙashin shugabancin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna yi masa addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara masa himma da ƙwazo da jajircewa akan gaskiya, da shi da mataimakansa guda biyu da bayan Allah masu taimakawa addini a ko'ina suke. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimaka mana, ya karɓi ayyukanmu da muke yi, ya sa mana a mizanin lada ranar tashin alkiyama. Muna roƙon Allah madaukakin sarki yadda muke haɗuwa haka ya haɗa mu a cikin aljanna firdausu baki ɗayanmu. Yau wannan wuni na talata, ko? Yau wannan wuni na talata shine wuni na 22 ga watan Ramadan. Watan Ramadan ya ta kama tafiya Yau 22 kuma saura kwata-kwata ko kwana 7 ko kwana 8. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina yau shekara 1400 da shekara 42 daidai. Kuma wannan wuni yana daidai da ranar 4 ga watan 5, watan demokaradiyya, wata na biyar cikin tsarin watanni na kalanda miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shekara 2000 da shekara 21 daidai. Muna fata Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya sa mu dace, ya karɓi ayyukanmu. Idan ba manta ba, muna karanta wannan sura, Suratul Hajji, sura mai daraja wanda take da abubuwa da yawa a cikinta, kuma mun kawo kan aya ta 30 daidai, za mu tashi akan aya ta 30. Zalika wa man yu'azzim hurumatillahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول.
Wannan abin da aka ambata a yanda al'amari yake, wa man yu'azzim hurumatillahi, duk wanda ya girmama dokokin Allah da wuraren ibada na Allah, fa huwa khairul lahu inda rabbih, shi yafi masa alheri a wajen ubangijinsa. Ranar lahira duk wanda Allah madaukakin sarki zai girmama shi, ya sa shi a cikin aljannar firdaus. Wa uhillat lakum bahimatul an'am ko al'am, wa uhillat lakum al'an'am, ta muku dabbobin gida, illa ma dabbobin gida an'am su ne da tumaki da awaki, wayannan ana ce musu bahimatul an'am, ake fitar da zakka a cikinsu, kuma su ne ake riƙansu su zama dukiya, ana amfani da su, ana ɗora musu kaya. To Allah ya su mu yanka mu ci, mu ɗora kaya, mu sayar mu ci riba da sauransu. Amma illa maitatu ɗin nan, wa dam, wala makinzir, wa menene?
حرم لحم الخنزير أحل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأقسموا ذلكم فسق. اليوم يئس من دينكم واخشوا. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
To wannan mu shine inda aka haramta karaci. A hurrimat alaikum, ya hana muku kar ku ci mushe, jini, daskararren jini da sauran. Wannan haramun ne. Wa ma
أحل لغير الله به.
Wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, da kuma abin da aka yanka ba da sunan Allah ba. Domin masu yanka da suna cewa wallata wal Uzza ko wani abu mai kama da haka a yanka ta muku kai ku ci. Kani katu maƙararriyar dabba da ta mutu, wal mawquzatu, da wanda aka jefe ta, wal mutaraddiyatu, da wanda ta faɗo daga sama ta faɗi ta mutu, wannan ihatu, da kuma wacce dabbobi ƴan uwanta suka soke ta, ita ma ba a samu aka yanka ba, to duk wannan karkuci. Da kuma abin da dabbobi ta kama ta kashe ta ci, sauran karkuci. Duka wannan an haramta muku, amma bahimatul an'ami halal ne. Sannan wa ma sannan abin da aka yanka akan gunki, a yanka akan wani dalili wanda ba Allah ba, wannan duk an haramta mu. Illa ma zakkaitu, sai dai abin da kuka yanka istisna'i, wato munqati istisna'i ne, munqati ne. To fa abin da kuka yanka da hannunku yana ya kamata ku ci, amma abin da kuka zo mazauka shi kuma wannan bai halarta ku ci ba. Wannan shine masaba ta Imam Malik. Masaba ta Imam Malik ta buge da wuka za ta mutu maza yankanka ne ya kashe dabban nan, ta yaya za ka yi ka bambance masa? Ko don zai tambaye ka kafin ka yankan ko ta riga ta mutu, sai ka yanka akan mutuwa. Abu dai mota ne ta buge shi, ko da ya mutu man ka yanka jini zai fito. Sai ya tambaye ka haka, sai ka ce kai ban sani ba. Kaman abin da ka harba ne sai je yana jan jiki, kibiyanka ya yi masa zafi ko harbinka ya yi masa zafi, ya je sai ya faɗa ruwa, ba za ka ci ba. Ruwan ne ya faɗa ya kashe shi. Yana nan a masabobi, amma a shafiyance a'a, illa ma zakkaitum, sai abin da kuka samu kuka yanka yana da sauƙi. Sai mu tsalle daga wannan masaba mu koma sauƙi, amma sai mutum ya san abin da yake. Saboda haka kanka tana fiffika ta daina motsi, amma duk da haka ka zo ka danna mata wai kayanka amma bai tsirki, amma duk da haka ce kai ai ya soya kawai, Allah shikenan. Fastanibu rijisa min al-awthan, ku ji tsoro, ku kiyaye rijisa, kazanta na gumaka, gumki abun kazanta ne. A gaban wani abin da baya ji, baya gani, baya musulmi a nisanci wannan. Kuma wani yana iya bautawa naira ma bai sani ba. Naira kake bauta, naira ba ta ji. Inta in ka sake ta ta biya maka buƙata, in talauci shine naira ai. To ba ta da wani amfani kake so duka. To wannan ma sai kaga wani yana bautawa kuɗi. Fastanibu qawla zur, sannan ku nesanci maganar zur, qawlu ka ce fastanibu qawla zur, karkatar da gaskiya, kuna fa'a lillahi ku
لله غير بالله فكأنما خر من السماء الطير فتخطفه الطير أو تطيح في مكان سحيق.
Ku nesanci gumaka, ku nesanci maganganu siyasa.
Ka zo ka ce wa wane wane ne ya ci kuɗi, a wane shugabanni, a sun cuce mu, an sun yi menene, kai ta zage zage akan abin da baka sani ba. Abin da ka sanin ma idan za ka faɗe shi, ka faɗe shi inda za a yi amfani a ji a gyara mana, bai fi ba. Amma ka je kana ihun ka banza, ka ce kun ci kuɗi, to ba su san ma ka faɗa ba, kuma suna ta kan ci, maganan ka bata hana su ci ba, to me amma ka je ka faɗi inda in suna ci ɗin, ka faɗi hujjojin cin, ka faɗi nawa suka ci, ko kuma su ɗin su ji tsoron Allah su daina ci ɗin, ai yafi. Amma ka zo kana magana, ai ƙaular zur ne. Kuna fa'a lillah, ku koma zuwa ga Allah, ghaira mushrikina bihi, kada ku yadda ku haɗa Allah da wani, ku zama masu addinin Hanafiya, wato kenan Annabi Ibrahim alaihi duk ya haɗa Allah da wani, fa ka annama karra minas sama'i, kaman dai ya faɗo daga sama ne, yana gangarowa bai isa ƙasa ba, fataqattafa ɗairu, sai kuma tsuntsaye irin gaggafan nan su zo kawai tun yana gangarowa ɗin su cafe shi, su yanyana shi, kowa ya karɓi nasa, min maka ko auta hawi bihin rihu, ko kuma iska ta wujijjiga shi tun kafin ya sauko, kamar dai mutum ya hau jirgin sama faɗo, sannan kuma yana cikin tafiya ya hadu da wata iska ta wargaza shi, ko kuma a'a ya hadu da wani tsuntsu ya cafe shi ya cinye shi kawai.
أو تهوي.
Fi makanin sahiq, a wuri wanda yake kuma mai zurfi, mai nesa daga ƙasa. Saboda haka yan uwa musulmi, kafirci ba kyau. Kafirci kamar yadda kaga mutum ya faɗo sa sama, wani abu ya lalata rayuwarsa, haka kafirci yake. Mu koma hunafa lillahi ghaira mushrikina bi. Zalika wa man yu'azzim sha'airallahi.
يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Zalika, wannan al'amari, wa man yu'azzim sha'airallahi, wanda duk ya girmama wuraren ibada na Allah, fa innaha min taqwal qulub. Ai yana daga cikin zuciyarka ta yi takawa, ka ji tsoron Allah, ka girmama masallaci, ka gina masallacin, ka ba da kuɗi, ko kai kanka ka tsaftace masallacin, ka dubi ma'aikatan masallacin, ka taimake su. Wannan min taqwal qulub, yana daga cikin kuma attaqawa a cikin zuciya yake. Kuma aiki in babu takawa, takawa ma'anarsa tsoron Allah. Idan kana aiki babu takawa fa ba aiki. Takawa ga ikhlasi, idan kai takawa kai ikhlasi, niyya, abu uku ya haɗu, to aikinka. Amma kai niyya ba takawa, ko kuma kai takawa ba ikhlasi, ko kuma a'a ba niyya, to kawai sai mutum ya ta aikin banza in dai ba niyya kenan, ba za ka samu lada ba. Saboda haka kullum ka yi abun nan kana tsoron Allah. Idan baka tsoron Allah, ai za ka shiga matsala. To sannan kuma ka yi domin Allah, shine ikhlasi din. Kana tsoron Allah, ba za ka saba masa ba, kana yi domin sa don ya baka lada tare da niyya mai kyau. Wannan shine addinin musulunci. Allah ya taimake mu. Lakum
لكم إلى أجل ثم محلها إلى البيت العتيق.
fiha manafi'u, so dabbobin ni'ima musamman irin su raƙumi, wani ɗin ne abubuwan ibada ne, to akwai da su za ku je ku yanka su wajen hadaya kai na ɗan da abubuwa da yawa ana kiyaye ta kamar dabban laiha. To saboda haka in kaya ne kar ka ɗora mata mai nauyi, in za ka hau kuma ka hau masta ɗa'a, shikenan. Lakum fiha manafi'u, kuma ila ajalin musamma, wannan amfanin har zuwa wani ajali wanda aka ambata.
Har in an kai su an sauko daga Arfa, to shine ajalin musamma summa mahalluha ila baitil atiq. Sannan wuri sannan inda za a yanka ta kuma baitul atiqi ne, wato ɗakin Ka'aba, ɗakin Allah mai alfarma, nan ne za a zo a yanka hadaya. Duk duniya ba inda za ka yanka hadaya ta zama hadaya sai a Makka, ko garin Mina, ko a cikin garin Makka. A Makka ɗin ma sai a Marwa akwai wurin yanka da a Marwa inda ake askin nan in an gama dawafi. Kamin akwai masjara da, amma yanzu an ɗauke ta, wurin ba a so a yi ƙazanta, an maida ita wajen gari, wajen kilomita 1.5 Makka, can yamma da gari. In ka je sai ka shiga mota ma ka je masjara ta Makka ɗin. To wannan ai wurin yanka hadaya wuri biyu ne, ko dai ka yanka a Mina, dawo a wani wasu wurare a garin Makka inda aka baka dama ka yanka hadayanka. Wannan kenan daraja ce Allah ya baiwa ni'ima, ka ci, ka ɗora kayanka, ka hau, ka sayar, ka samu kuɗi. Lada. Banda musulunci ai babu wani addinin da ya sanya wa mutanensa garaɓasa irin wannan. Wali kulli ummatin.
ولكل أمة منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المحسنين وبشر المخبتين.
Wali kulli ummatin, kowace al'umma dai kafin al'umman musulunci, ja'alna mansakan, mun sanya musu irin addinin su da za su yi da irin aikin hajjin su da Allah ya ɗora musu. Kaga mu yanzu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai yi aikin haji ɗin nan, da yake sau ɗaya ne yayi aikin haji, sai ya manasikakum, ku zo ku bi ni ku ga yanda aikin hajjin ku yake. Ya fita ya zo ya kwana a Mina, washe gari ya kama hanya ya je Arfa, ya wuni a Arfa, ta faɗi masa a Arfa, duk ana bin da yayi, da yanda ya tsaya, da yanda ya fuskanci alƙibla a Arfa, da yanda ya ɗaga hannu ya yi ta roƙon Allah, da yanda ya gangaro ya sauka Muzdalifa, da yanda ya magariba da isha, ya yi ƙasaru na isha'i, ya yi magariba, ya ɗan futa, ya tashi, da inda ya tashi a mash'aril haram nan a masallaci na Muzdalifa, washe gari ya yi sallan asuba, ya tsaya ya yi ta addu'a ran sallah kenan, ya yi ta addu'a ran 10 ga watan Zulhajji kenan, har sai da rana ta kusan fitowa, bata fito ba, sai kama hanyar Mina. Da ya zo kuma Mina, farkon abin da ya fara yi sai ya jefi Jamratul Aqaba. To shikenan sai ya yanka hadayoyinsa, sai ya kama hanya ga jifa, ga yanka hadaya, ga aski, sai ya kama hanya ya zo Makka, sai ya dawaful ifada, sai ya koma kuma Mina, sai ya zauna kwana 3. To wannan shine kuzu anni manasikakum, yayi aikin haji cikakke, komai aka zauna, sahabbai duk sahabbai suna bin sa, ana ta bin sa, ana ta bin sa, ana a Arfa ya riga ya gama, ya ce ya daga hannu tsakanin sahabbai, ya ce sahabbai, abin da na kawo muku wanda zai kusantar da ku daga aljanna ya nesantar da ku daga wuta, na gaya muku shi? Suka ce ka gaya mana ya manzo Allah. Duk abin da zai zama sharri gare ku a duniya da lahira na hore ku kar ku yi, eh ka yi ya manzo Allah. Duk abin da zai kusantar da ku na gaya muku, eh. Sai daga mai ce Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida na yi da manzon. Saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa raditu lakum al-islam, stamping a shine zaka kawo na ibada kuma ka ƙara akan addinin musulunci. Allah ya saukar wa annabinsa addinin musulunci cikin shekara 23 nan, shikenan ya dawo ya tafi daga Makka ya koma Madina, Allah ya ɗauki ransa.
63 a duniya. To kaga wai addinin musulunci kammalallen addini ne, baya bukatan wani abu. Sai kawai ijtihadi, abin da ba mu da shi, watakila ba mu gane fassararsa a Qur'ani ba, shikenan sai mu ce to tibyanan li kulli shay'i. Qur'ani ya ƙunshi komai, kazan nan mu yi kaza. Mu dubi mu yi kiyasi da Alqur'ani, mu yi kiyasi da aya, ko mu yi kiyasi da hadisi, ko mu yi kiyasi da aikin sahabi, ko mu yi kiyasi da abin da sahabbai suka aikata. Sallama ya gamsu shine za a yi kiyasi. Don ba passport in za a je Makka, da kafa za ka kama ka tafi abinka, inda ka yi gaji ka kwana, inda ka tashi ka tashi. To wannan, to ga passport yanzu ba dama ka je Makka. Musulmai, me hukuncin passport? Da ba jirgin sama, me hukuncin jirgin sama? Da ba kaza, me hukuncin kaza? Da ba visa, yanzu sai an yi visa ka je Makka, me hukuncin visa? Duk musulmai sun yi ijtihadi. Ba banki da yan kobbinka kana kulle da su a maranka har ka je Makka ka dawo, in sun faɗi kai ka sani, in ma yaya kai ka sani. Banki ne kawai sai a baka dola, a baka ka je ka canza da riyal, ka yi kaza, ka yi kaza. To shi ma wannan meye hukuncin sa a musulunci? To shikenan irin sa ne ai ijtihadi, abinda babu nassi malamai su zauna su yi ijtihadi su yi man sama mana hukunci. Me hukuncin jamfa da riga da babbar riga? Me bambancin sa da kaftani da wando? Me bambancin sa da dogon jamfa? Shikenan, me bambancin sa da short collar? Manzo Allah ya ce a antum a'lamu bi umuri duniyan da za ku rayu, kowace ƙasa da ɗabi'arta. Muna yanzu in kana son kamala sai ka sa kaftani, ka sa hula, ka zauna, za a ce wannan ba mutumin banza ba ne. Ko ka sa babban, za a ce a wannan kammalallen mutum ne da hula. Amma in aka ga ka tsefe kanka, ko kuma ka sa hula hana sallah, kuma ka yi zanzoro, kuma wandonka ka yi sakulanci, to dama ba ko ka haddace Alƙur'ani, ka haddace hadisai, mutane za su yi kyamanka. To aka maka lahu ga duwawunka a waje kuma rabi, ya haka yi? To kaga za a yi maka wannan tambaya ko? To saboda haka kaga nan akwai environment, akwai abin da mutane suke gani wanda kai bai kamata ka nuna wa mutane kai mutumin banza ba ne a irin kayan mutumin. Nuna wa mutane kai waye, kai mutumin kirki ne wanda duk abin da ake cewa kamala ka samu ka kammala. To wannan shine addinin musulunci. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Nan allazina idza
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة رزقناهم ينفقون.
Wali kulli ummatin ja'alna mansakan. Ai mun karanta cewa Allah ya ce kowace al'umma ya sa musu salon addinin su. Liyazkuru ismallahi alai, domin su ambaci wato sunan Allah alama razaqahum min bahimatil an'am, akan abin da Allah ya azurta mu na dabbobin ni'ima, mu yanka, mu yi hadaya, mu yi laiha da sauransu. Kenan bahimatul an'ami muka ci, muka yanka, muka yi sadaka da sauransu. Fa ilahukum, Ubangijinku wanda kuke bautawa, abin bautawa, wahidun, abin bautawa ne guda ɗaya kawai. Fa ilahukum ilahun wahid, Allah ɗaya ne, amma yanayin addini da mu da wayansu al'ummomi daban-daban ne. Wayansu sallah biyu kawai suke yi, idan asuba yayi sai sallah, in rana ta faɗi sai sallah, shikenan. Wasu kuma ma yadda, yanzu kamar Annabi Musa ya ce Fir'auna ya yarda kawai yayi imani Allah ba shine Allah ba, ya saki bani Isra'ila, sannan ya daina bautar da su, kuma ya yi imani Allah ne ya halicce shi. In yayi wannan zai shiga aljanna. Yaki ya saki bani Isra'ila kawai, ya yarda akwai Allah da ya aiko Annabi Musa, yaki. Ba a ce yayi sallah ba, ba a ce ya fidda zakka ba, ba a ce ya je haji ba, ba a ce ya komai ba, ya faɗi wannan kawai ya zama musulmi. Yaki, kuma daga ƙarshe ya shiga azabar Allah.
Fa ilahukum ilahun wahid falahu aslimu, ku miƙa wuya zuwa gare shi shi Allah. Wa bashiril mukhbitin, kai albishirwa waɗanda suka yi ɗa'a bayan sun ji maganar Allah, sun ji maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sun ji fassarori da sahabbai suka yi. Mukbitina sai suka yi ɗa'a kawai, suka ce mun yadda, ko ba mu ga annabi ba ya zo ya yi da manzanci, ko ba mu ga sahabbai ba an karantar da su, ko ba mu ga tabi'ai, Qur'anin da yake hannunmu mun yadda daga Allah yake, kuma duk abin da ke ciki maganar Allah ne. Janna. Ka san ba abun wai wahala kaman abin da baka gani baka yi imani da shi. To gaskiya mu da muka yadda ba mu gama dalilin da wani abun da zai sa muka yi imani ba, amma da muka ji da muka gani shikenan muka yadda. To gaskiya ka haɓaka imanin ba. Imanin mu gargar ne, gaya maka. Yawa, an ce Allah baka gan shi ba kace ka yadda, an ce aljanna baka ganta ba kace ka yadda, an ce mala'ika baka gan shi ba kace ka yadda, an ce magabata baka gansu ba kace duk abin da suka faɗa ka yadda. Ai wannan ba ƙaramin imani ba ne. To ba kowa ne Allah yake bashi wannan ba, sai mu musulmi wanda muka yarda cewa Allah shine abin bautawa shi kadai, kuma allazina yuminuna bil gaibi, mun yi imani ko da ba mu ga abun ba, mun tsaye da sallah, mun fidda zakka. Allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum, ko ka karanta ne? Allazina wa'anda suke mukbitina din su ne allazina idza zukira Allah, wanda in an qulubuhum sai ka ji zukatansu suna raurawa. Wani zaka ambaci Allah sau 100 bai damu ba, amma wani abu ya haɗu kace wallahi abun nan haka yake, sai zuciyarsa ta raura ya ce a to je ka, na yadda na gamsu, tunda ka ce Allah ai ba wanda ya fi shi. To shikenan, allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wasabirina ala ma asabahum, kuma idan an jarrabe su sai su yi haƙuri. In kayan kantinka ya kare ba za ka ce wani ne ya mini sammu ba, idan baka ga sakatare wani ne ya hana ba, sai ka bi hanyar da za a gyara maka. Idan ka kasa baka sayar ba, ka tara gobe ma rabonka ne babu a yau. Shikenan, waɗanda suke suna da haƙuri akan in Allah ya ɗora maka ciwo ka sha magani, idan ka warke ka gode wa Allah, idan baka warke ba shikenan ka ci gaba da neman magani, ba za ka ɗora wa kowa maka jifa ya yi maka waye duka wannan a'a. To dina wasabirina alama asabahum, waɗanda suka yi haƙuri akan abin da ya same su na bala'i. Wal muqimi salat, sannan suna tsaye da sallah a cikin lokacinta, ba jinkiri, ba hada azhar da la'asar da magariba da isha. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, sannan inda mage take tsugunon abin da aka azurta su da shi suna ciyarwa. Idan kuɗinka bai kai nisabi ba kada ka fidda zakka, amma ka yi kyauta. Idan kuɗinka ya kai nisabi ka fitar da zakka. Sa kullum miliyan 1 da wani abu suka shekara shi dabbobi, kana da raƙumi ɗaya biyu ba ruwanka da zakka, sai raƙumanka sun kai 5. In sun kai 5 ma ba raƙumi za ka bayar ba, sai ka ba da akuya guda ɗaya tak. Kana da raƙumi 5 ka ba da akuya ɗaya zakka. In kana da shanu sai shanunka sun kai 30, sannan sai ka ba da tabi'i a shekara ɗan bana biyu ya shiga cikin shekara ta 3. Idan sai ka ba da ɗaya, in suka kai 40 suka shekara, to shi kuma nan sai ka ba da guda ɗaya. Kuma ko awakinka 100 ne guda ɗayan za ka bayar, sai sun haura 121 sannan ne za ka ba da biyu. Amma awakinka 40 in shekara ta yi 60 ɗaya, 70 ɗaya, 80 ɗaya, 90 ɗaya, 100 ma ɗaya. Don Allah wani yana da ko kuma kawai sai sun kusa da zakka saura wata ɗaya ko biyu sai kama, idan ya yi kuma sai ya je kasuwa ya saya, ya sayo kafin nan ma kuma baɗi. Wai yana yi wa Allah wanda ya azurta shi wayo.
Ba zai zo sai ya hana ka ka buɗe bakinka ko ya toshe hancinka ka kasa numfashi, sai a ce sai an sai da awaki 30 sannan a je a buɗe maka numfashinka a specialist hospital ko kuma a asibitin gwaji na koyarwa da sauransu. Yanzu kana da dukiya aka ce tsaya ba, amma in ka ba da miliyan 2 za ka tashi ka tsaya, ba za ka ba da miliyan 2 ba ne? Amma yanzu ka tashi ka tsaya har ma ka yi tsalle ko kuma ba za ka bayar ba. To amma wai in ka samu dukiya sai ka ce to bari ka yi wa Allah dabara. Wasabirina alama asabahum wal muqimi salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wal buduna ja'alna
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
Wal buduna raquma ja'alnaha lakum sha'airallah, ja'alna lakum min ja'alnaha lakum min sha'airillah. Wato raƙumi an sanya muku ita tana ɗaya daga cikin alamun abubuwan da za a bauta wa Allah da shi. Wato alama ce ta addini a sa raƙumi a yi masa taƙalidi, a yi masa ish'ari. Taƙalidi shine a cire takalma, a cire ciyawa, a tuƙa, a rataya, a tsaga abin nan tozonsa na gefen dama jini ya zuba. To wannan alama an yi taƙalidi da ish'ari, an sake ta an nuna ta hadaya ce. Ko ɓata ta yi an kama ta sai a kai ta Makka a yanka ta. Allah ya sanya ja'alnaha wato lakum min sha'airillahi lakum fiha khair, akwai alherayya da yawa kamar yadda muka gabatar cewa ba abin da ba za ku yi da ita ba, ku ɗora kaya, ku yi addini, ku sayar, ku yi abubuwa, ku hau ku ji daɗi. Fa'iza faskur smallahi alaiha sawafa, idan kun zo yanka raƙumi, in hadaya ne, in na ci ne, in laiha za ku yi da shi, ku ɗaure ƙafansa na hagu, ya zama ya sai ku ɗauki ƙafan sai ku ɗaura, ku maƙale ta, ku ɗaure ta da igiya, sai ya zama tana tsaye akan ƙafofinta guda uku, sai ku soke ta, sai ta faɗi akan wannan ƙafan da kuka ɗaure. To wannan haka ake sukar raƙumi, in ka je za ka gani sawafa, sai shikenan wato abin nan qa'imatan ala salasati abin nan qawa'im, tana tsaye akan ƙafafu guda uku. Kun ambaci Allah kuma ka ce bismillah. Fa iza wajabat junubuha, idan ta kwanta akan gefenta, wato gefen hagunta ya faɗi a ƙasa, bayan kun yanke ta, bayan kun ambaci sunan Allah, fakulu minha, ku feɗe, ku gyara, ku ci, wa at'imul qani'a. Sannan wato daga ciki ai ka yanka raƙumi kai kaɗai zaka iya cinye shi kai kaɗai ne. Wa at'imul qani'a, sannan mai ƙana'a wanda baya roƙon ku ku ciyar da shi. Wal muktarra, wanda yake cewa fi sabilillahi a bani, shi ma a bashi. Kadhalika sakkarna halakum, aka dai Allah ya ce muka fore muku raƙumin nan yayi muku da'a, ya ɗauka muku kaya, duk abin da kuke so. La'allakum tashkuruna, ko da za ku gode ni'imar Allah. Yanzu da an ce raƙumi ba za ka iya kama shi ba, ba a hore shi ba. Yanda zaki yake daji haka raƙumi yake daji. Ka isa ka kusa, ka matsa kusa da shi, amma sai kyauta sai Allah ya hore maka shi, ka hau shi, ka yi abin da ka ga dama, ka kwantar da shi, ka ɗora masa kaya, ya tashi da kyar da kayan, ya girgiza ya ji zai iya tafiyar maka da kayan, ya doki ƙirjinsa ya ce insha Allahu zan kai maka wannan inda kake so. Sannan ya kama hanya kuna tafiya da shi. In ka gaji ma ka ɗale duka dai wannan ai kaga ya kamata a gode wa Allah. To yanzu kuma Allah ya canza mana, ba raƙumi akwai tirela, ba raƙumi akwai mota, ba raƙumi akwai abubuwa da yawa, ga mashina, ga motoci, ga abin ban, ko baka da kuɗin hawa jirgin sama ga mota. In kana so ka je Lagos ka ɗale tirela kawai, Sai su karɓi 1,000 ko 2,000 kawai har cikin garin Iko. Babu wanda zai ce don mai kawo kyauta. Wannan ma ni'ima ce ta Allah. To saboda haka la'allakum tashkuruna, ko za ku gode ni'imar Allah.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
Lan yanala Allah da luhumuha, abin da kuka yanka ba wai Allah so, ba Allah yana so ya ci naman ba ne, wala dima'uha, ba wai Allah yana so ya sha jini kamar yadda dodo yake shan jini ba ne. A'a, ka zubar da jini don umarnin Allah, ka zubar da jini don ka ji tsoron Allah, naman kuma ka ci. Walakin yanaluhu taqwa minkum, sai dai tsoron Allah da yanda ka san wannan dukiyarka ce, amma kayanka don ka ci, bayin Allah su ci, wanda bayi da shi ma ya samu, to wannan shine Ubangiji zai gani ya baka lada. Walakin yanaluhu taqwa minkum. Takawan da kai din shine zai same ku. Kadhalika sakkara halakum, haka dai Allah ya hore muku ita, litukabbiru Allah ala ma hadakum, don ku girmama Ubangiji ku ambace shi yanda ya shiryar da ku na alamomin addini, ga inda za ku tsaya, ga inda za ku tashi, ga inda za ku kwana idan kun je Makka. Wa bashiril muhsinin, kuma kai albishir wa waɗanda suke kyautata aiki. Kyautata aiki shine duk abin da za ka yi, ka yi shi don Allah. Wani fa in ya je Makka ma za ka ji mamakin aikin da zai yi, ba zai kyautata aikin ba. Kaza kan wajibi ne a ce ba wajibi ce. Kai, akwai wani daga Arfa sai ya ce zan ba da kuɗin rago ɗaya don za mu yi convention na siyasa a Abuja, ni ba na so in tsaya. Saboda haka yanzu daga Arfa nan idan ban kwana Muzdalifa ba zan biya rago, idan ban kwana in tsaya Arfa ba, amin Amina ba, zan biya rago, in ban yi jifa ba zan biya rago. To shikenan sai ya zo ya dawa fuli ya dawo, sai ya ba da kuɗin rago uku, wai yana da kuɗi. To kana tsammani Allah zai yarda da irin wannan sabizarcin ne? In ba za ka samu damar zuwa Makka ba, ba dole ba ne. Sannan Makka ma in ka je ka kada farilla kuma sauran duk ba shi shekara wajibi ba ne kowace shekara sai ka je Makka. Umra sunna ce sau ɗaya a rayuwa, aikin haji farilla ce sau ɗaya a rayuwanka. Idan ka je ka sauke wato haji na farilla ka gama, sauran hajin duk da za ka je kamar matsayin nafila ne da neman roƙon Allah da kuma kyautata ibada. Ita ma umran haka ne. Kowane azumi sai ya je umra. Eh? Rowa ce. Eh to in rowa. Amma ka ɗauki miliyan 1.5 ka biya ka je umra kai kaɗai. Alhali ga kuma bayan Allah suna kewaye da kai, wanda rabi miliyan ɗin ma watanni. In lada ne Najeriya ba ko allolin daban-daban ne. Yawa, amma in kai wannan sannan kai wancan sannan kai wancan, a'a ba laifi, haka ake so. Tunda wani ma ya je ni ma sai na je, to ka san baka da lada a wannan, ko kaɗan baka da lada, don babu ikhlasi, ba taqawa, kuma ba kyakkyawan niyya. To in abubuwa uku nan ba su haɗu aiki ba, ai babu aiki. Kai gani nuna ka burge wane ma ya je, ni ma bari na je. A'a, ana zuwa don Allah. To abin da Allah bai dora maka ba fa kar ka dora kanka. A'a, abin da hajin ma kwata-kwata sai akwai kuɗi da za ka shiga jirgi a yanzu kam ba a ce kuma dole musulmi sai ya kama hanya ya tafi Makka da ƙafa ba, ba wanda ya in ka samu hanya mafi lafiya kana da ƙarfi za ka iya zuwa daga yau da ka bi ta mu ka shiga Kamaru, ka Maliya ka shiga jirgi ka ƙetare sai ga ka a Jidda. Shikenan lokacin aikin haji ka yi harama abunka ka tafi. Wannan Ka sabo godonka ka dawo, shikenan. Wannan ma maji. Amma ka san dai daga nan ka kama kai da Boko Haram ma biyu ne tukuna akan hanya. To kaga kenan dole hawa jirgi ya abin nan. Akwai wanda da suka kirkiri Hajji by road a kwanakin baya, za su je aikin haji da mota, sun sha wahala. Sun yi, sun yi, sun buɗe hanya amma bata buɗu ba. Yanzu ba aminci, ba abin nan, amma mota tana iya zuwa Makka ne. Sai ka je ka ajiye ta a Port Sudan, ka shiga jirgi, ka ƙetare kawai ka je ka dawo. Sai ka zuwa Makka da mota. Da ai ana tafiya Wafa, ana zuwa da mota. A yi lodin Afirka ta yamman nan duk gaba ɗaya, a tara alhazai, a kama hanya da mota, a bi Maiduguri, Sudan, ina ne, a je a tsaya bakin ruwa, a shiga jirgin ruwa, a yi sati, a ƙetare kuma a je bakin ruwa, a bulla. Duka ana yi da. Amma yanzu Allah ya sauwaƙe, awa 4 kana cikin jirgi, kana gama awa 4 da ƴan mintoci, za a ce to kowa ya shirya yanzu za a sauka garin Jidda. Ka ƙetare Maliyan ma. Sai dai kawai na zuwa ce to ga mun zo kogin Jidda ne, jirgi zai zo ƙasa ƙasa yadda zaka ga kogin ma. Shikenan wannan shi. To amma mutane rowa, har ka yi wa kanka rowa, ka yi wa Allah ma wai kana masa rowa. Wani ma sai je sai kaya da kuɗinsa ba zai yi hadaya ba. Sai ce sai zo ya ba da akar makallahu, ni yanzu ban samu kuɗin hadaya ba, kuma ya zan yi, na iya azumi? To idan kana so ka ce to azumi baka da kuɗi ne, ce ban da kuɗi duk na sai kawo ka. A to ana bin ka bashin hadaya, ba wani azumi. Allah ya taimake mu. Ina ga ya kamata mu tsaya nan. Ya kamata mu tsaya nan don bukatan inna Allah yudafi anil ladzina amanu. Za mu shiga cikin maganar jihadi da yanda aka kaura aka koma Madina, da yanda Ubangiji ya ba da izini a yaƙi, a kare kai da sauransu. Idan akwai tambaya sai mu yi, in babu kuma sai Alaramma ya mana addu'a, sannan gobe sai mu tashi a aya ta 38.
Neman taimako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wala rama su samu maka dan kofi mana kai ma.
Ina godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu ƙarshen karatu na yau. Muna addu'a malam da shi da Allah rama Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya ba da lada. Ba mu ikon kiyayewa da aiki da abin da aka karantar da mu.
Na'am.
Sannan yau rana ce wanda za a nemi taimako kamar yadda kwamiti ta ba da umarni. Wannan aiki da yake gudana ina buƙatar taimako fi sabilillahi.
To yau an ce yau ranar neman taimako ne, ina ganin kaman sau ɗaya ake neman taimako a sati ne, ko ya tsarin yake?
So biyu ne.
Sau biyu a sati?
Eh.
To ai bai kamata a ce sai sau biyu a sati ba, kuma ana kukan ba kuɗi.
Yeah.
Da ya kamata yau in ba nema ba gobe a nema, jibi in ba ne wani yana nan zai bayar, wani bai samu ba sai gobe. Ran da kuka neman bai samu ba, ran da ba ku nema ba ya samu, to ba ku nema ba balle ya baku. To haka ne, ai abu na wata ɗaya, na wata ɗaya kullum ne ake neman taimakon, ba sai cikin azumi ba, cikin azumi ma sai a watan, sai a wajen tafsiri, wajen tafsirin ma sai kwana ɗaya ɗaya da sauransu, sannan sai ran juma'a, sai kuma wani lokaci a kamsun salawatu. To mu kuma muna da wani asusun gwamnati ne in banda fi sabilillahi din da ake yi, ana bukatan kaza, ana bukatan kaza. Ai ya kamata kwamitin tafsiri su zauna su yi wani tsarin da za su samu ɗan kobo yana shiga musu, to don a yi wannan aiki a cikin mutunci da sauransu, kowa ma ya tashi barka barka. Yawa, domin kaga wani abun an ce a yi, to kaga kenan kuma mutane kuma suna son alheri, kuma bai kamata a daƙile su ba. Don haka a bayar fi sabilillah, kowa ya bayar da abin da Allah ya hore masa, wanda bai da abin da zai bayar yayi addu'a, ya ce Allah ya sa a ci nasarar abin da aka sa gaba. Ko hasken da muke gani na ai wani ma injin ne kuma mai ne ake konawa, muna ganin haske, muna jin daɗi, muna yin ibadan mu. To kaga mu kuma mu ba da gudumawa, mu taimaka wanda muka wakilta su lura mana da abun, su ma su ji daɗi.
Ko ba haka ba? To amma kawai ka zo ka miƙe gafa gobe ma, ka miƙe gafa jibi ma, to yaushe za ka taimaka wa addini? Sallah ai don kanka kake yi, amma me kai wa shi kansa addini yana buƙata, me kai masa? Kake son ka ga addinin ka a lalace, ba gata, ba komai, ka ga motan wa'yansu addinai ta wuce suna burge ka, kai ba ku da motan da za ta wuce. Amma yanzu mu da muke da mota, nasu ya wuce, namu ya wuce. Ka je coci ka ga gidan sama, ka ga masallaci gidan sama, ka ga coci da POP da kaza wurin ibada, ka ga masallaci da POP da lantarki da fankoki. Ai wani abun jin daɗi. To in ba wani ne ya kashe kwabo ba, wallahi sai dai ka yi sallah cikin rumfa. Wani ne ya kashe kuɗi aka yi wannan masallaci yadda ka gan shi haka. Kuma ba wani abun da yake nema a wajen sallanka, yana neman lada a wajen Allah. To kai ba za ka ba da guduma ba. Shimfiɗan da kake zaune da shi wani ne ya rufe ido ya ce a yi fi sabilillahi. To kai ba za ka ba da taimako kai ma ka samu gidan aljanna cikin abin da Allah ya hore maka ba. Allah rowa, kar mu yi wa kanmu rowa. Maka abin da ka bayar sadaka shine fa naka. Wallahi abin da ka yunke in ka mutu ka bar shi, ka bar wa magada ne. Magada ku in kai sa'a ne wani zai ce babanmu ya mutu Allah ya gafarta masa, sai kai sa'a. Wani aha, kuma akwai magadan da ma ba sa biyan bashi. An ce to baban ku ana bin ka kaza, su ce a'a shi ya ɗauka. Mu ko abin da ya bar mana nan za mu raba. Kaga one one kuka yi da su ke. To Allah ya sauka. Allah rama mana addu'a.
Sai akwai tambaya.
Okay, to.
Wata ce take tambaya cewa mijinta ya samu, wato bai da lafiya, ya samu karaya, ba zai iya azumi ba.
Ba zai iya.
Zai ciyar ne ko kuma sai bayan Ramadana ya rama?
A'a, sai bayan Ramadana ya rama mana, tunda dai in ya warke ai zai iya ramawa. Kuma period na ramawa shekara guda ne. Har cikin Shaban na shekara mai zuwa zai iya rama azumi, ya warke ya rama azumi. An gane ko? Yau saboda yana da larura ba zai iya azumi yanzu ba. To azumi suna kansa, sai in ya warke sai ya biya. Kaman wacce ta yi haila ne, azumi shi ma larura ta same shi, in azumi ya wuce kawai don son gara basa ka ɗauki ɗan mudu wanda bai kai kawai nawa ka ce ka bayar fi sabilillah, azumin ba za ka yi ba, za ka yi. A zai yi azumi. Na.
Sai tambaya ta biyu, shin wato su mata za su iya yin sallar jam'i tare da limamiya a cikinsu ko kowa za ta yi sallar ta?
A mata ba sa yin jam'i tare da limami wanda yake a masallaci a wani wuri, sai dai in sun zo masallacin. Amma daga cikin gidansu ba za su iya bin liman wanda ake ji a lasfika ba, don lasfika yana iya ɗaukewa a kowane lokaci. Ita kuma sallah ba a ce in ka fara ta kuma ka yanke ta ba. To sannan ka yi raka ɗaya da liman, a wanda kake jin Allahu Akbar ɗin an ɗauke wuta, tunda baka da garanti. To an ɗauke wuta a raka ɗayan nan ka cika ta ne tunda limamin ka bai gama ba. Ko ka tsaya ka jira shi ne, to koya za ka yi? Ɓaci kuma bata ɓaci ba. Haka don gudun wannan aka bi mutumin da baka ganin sa baka jin sa shi da kai ba, musamman ma mace ta shiga ɗakinta ta yi shimfiɗi ta yi sallah ya fi mata ta zo masallaci ta bi jam'i.
Mace ta yi limanci.
Kai kuma ka bi jam'i, ka zo masallaci kar ka yi sallah tare da ita a gida, ka zo masallaci ka yi jam'i, ita kuma ta zauna ta yi sallanta a gida. Amma in irin wacce take zuwa masallacin ne ta zo in an keɓance wurin mata, amma ba shi ya fi ba. Abin da ya fi ta zauna a ɗakin mijinta ta yi sallah. Na.
Wai mace za ta iya limanci su bi ta sallah?
Mace ta iya limanci? A mata ba ta alƙalci, ba ta limanci a musulunci.
Na sai tambayar ta na gaba.
Yanzu kana bin mace liman, kun za ku yi rubuce ce sami Allahu. Yanzu kai in kai namiji ne hankalinka ba zai tashi ba. To kabliya sai ta kama kan baka yi hankali.
To shi yasa aka ce mata ba sa limanci. Mata kalci.
Na'am.
Don kar ka ji wani murya mai daɗi hankalinka ya tashi. Yawo, Allah ya sawa. Na'am.
Sai tambayar ta na gaba, mijinta halin da yake ciki na rashin lafiya yana nuna buƙatar sa, wato kamar sumbantar ta, kuma tana azumi, yaya abin yake?
Miji yana so ya sumbace ta kuma tana azumi, ta gaya masa karya mata azumi, sai shi kuma saboda baya da lafiya baya azumi ko? Yawa, to kaga ai shi ya samu dalili. Amma lafiyan kar ka zo ka ɓata aikinka ka ɓata nata. Kai ai larura ne yasa aka ce kar ka yi. Amma za ka ga da gangan ne ba zai azumin ba. Kana zaune don kafanka ta karye, mai zai hana ka azumi? Ko don hannunka ya karye, hannu ne yake ciki ne, amma in cikinka ya huje a asibiti ai ba za ka yi azumi ba. A ko kuma ana tura maka wani ruwa, ko kuma dole sai ka sha magani bayan awa kaza, duk wannan ai larura ne na ajiye azumi. Amma lafiya ka ɗirki tuwo kana zaune har ma za ka yi sumbata, to daga sumbata sai yaya? Sumbatan kawai ake tsayawa ne? Me ya kawo ɗayan ma? To, Allah ya sawa.
Amin.
To Allah a riƙa haƙuri. Ba tafiya za ta yi ba. Shikenan ba matar, amma kana tun ka dame ta ka dami kanka, abinda ba karewa kuma yake yi ba, kuma larura ce. Allah ya sawa.
Amin. A ƙarshe ta ce ina muku addu'a da fatan Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Sai addu'a.
To sai addu'a ko? Allah rama kai mana addu'a. Allah rama yi mana addu'a. Sallu ala nabiyil karim.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Gajeriya mai yaji zaka mana.
وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Yawwa, gajeriya mai yaji.